أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin hakkoki da Allah ya wajabtar akan ainihin mazaje akan matansu da kuma mataye akan mazajensu. Kowanne daga cikinsu zaman auratayya zama ce ta ibada, zama ce ta bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da wasu hakkoki da aka umarce su a shari'ar Musulunci su yi ma ainihin kowane sashe. Saboda haka alhukuku zaujiyya, hakkoki na zaman ainihin auratayya tsakanin ma'aura biyu, hakkoki da ya rataya wuyansu. Hukuku zaujati ala zaujiha, da farko hakkokin mace akan mijinta. Yajibu lizaujati, wato hukuku zaujati ala zaujiha, yajibu lizaujati ala zaujiha hukukun kathira. Ya wajaba ga mace, ya wajaba a kanta akan ainihin game da mijinta, akwai hakkoki da yawa da suka rataya wuyanta. Wato tathbutu laha, wato tusabbitu laha, wato za ta bayar wannan ko za ta tabbatar da wannan gare ta, bi kaulihi ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala hunna mislul lazi alaihinna bil ma'ruf. Wannan aya ita ce aya da take ɗauke da sako na akwai wasu hakkoki da ya wajaba akan mace game da mijinta, akwai hakkoki da ya wajaba akan miji game da matarsa. Wala hunna mislul lazi alaihinna bil ma'ruf, kuma a gare su akwai irin abun da ya wajaba a kansu bil ma'rufi, da bin shari'a. Wannan bil ma'ruf, duk nasi da yake ɗauke da al ma'ruf, al ma'ruf a ƙarƙashinsa wannan ka'ida ta fiƙihu guda biyar da take magana akan al'ada, wato take cewa al'adatu muhakkima ko kuma al'adatu muhakkama. Duk ka'idan karatu haka aka yi, ko almuhakkima ko almuhakkama. Almuhakkima ita da kanta ismul fa'il ce, ita ce mai ainihin fassala wa mutane sha'anin dokokin shari'a, ko kuma muhakkama, ko kuma ita ɗin abin fassalawa ne, abin aiki ne da ake ɗaukawa don a gyara ainihin dokokin shari'a. Akwai yayin da capacity na arziki na kasa daban-daban da tattalin arziki daban-daban. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Idan aure ya mutu tsakanin miji da matarsa, sai ta zamo ta ɗauki ciki daga wannan mijin, to alal mauludi lahu, wannan ɗin da aka ɗauke cikinsa za a haifa masa ɗin, har an samu yaro, an haihu, yaro ƙarami ne, aure ya mutu tsakaninsu, to zai biya ta kuɗin shayar da yaron da take yi, kuma zai ba ta ainihin tufafi, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Zai ba ta arziki, ta aje mata albashi, sa'annan kuma za ta tufatar da ita akan wannan aikin da take yi. To a taƙaice aya ta ce bil ma'arufi, da bin ma'arufi. To idan a ƙasar Saudiya ne misali irin wannan abun ya faru, to namiji wanda yake a Saudiya an yi masa khitabi da wannan, zai fitar da riyalai nashi daidan abin da za a yi kaya ga wannan matar, kuma sa'annan kuma wato a ba ta kaya kuma a biya ta abin da take yi. Saboda faduwan tattalin arzikinmu a Najeriya misali, ko a wasu yankunan na Afirka, in an canzo wancan kuɗin aka kawo, sai a ga za a yi da yawa daga wannan abun. Abin da aka yi wa mata ɗaya can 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 ɗin nan, za a yi wa mata da yawa nan. To kaga ba za a ce wa 'yan Saudiya su biya irin kudadenmu na Afirka na wurin ba.
Sa'an nan kuma ba za a ce wa wanda tattalin arzikinsu bai kai haka ba ko ya faɗi ɗin, ba za a yi musu magana da su biya dola iri kaza ba wanda ake a Amerika ko a wani guri. To wannan shine ma'anar al'ada da mutane suka waye ta, suka buɗe idonsu a kai, wato dalili ne na yadda za a fassara dokokin shari'ar musulunci. Don al-Islam, wato ka'idojin musulunci, hukunce-hukuncensa, ya tajaddadu bi kulli zamanin wa makanin wa ya tajaddadu bi tajaddudi ahwali wa shakhsiyat. Yadda yake jaddaduwa ake samun bambanci na tattalin arziki da bambancin jama'a gari-gari, yanayin gudanar da abubuwansu daban-daban, haka nan ne. Yayin da Hindu matar Abu Sufyan radiyallahu anhu ma ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna Aba Sufyana rajulun shahihun. Abu Sufyan mutum ne wanda yake yana rawa. Ya ce, la yu'tini min almali ma yakfini wa waladi, baya bani daga kuɗin cefane abin da zai ishe ni da yarona. To wannan hadisin kuma ya zo ne a babin ainihin fatawa, ba a babin ainihin alkalanci ba. Domin in alkalanci ne, manzon Allah ba zai yi wa wannan matar hukunci ba har sai ya nemi Abu Sufyan ya zo, mai husuma da wanda ake ɗaukaka karan zuwa gurin alkali, sai sun tabbata a gaban wato mai hukunci tukuna sannan a yi hukunci. Amma da yake fatawa ne, sai manzon Allah ya ba ta ansar ba tare da an buƙaci gefe ɗayan da aka kawo karan ba. Sai ya ce, khuzi ma yakfiki wa waladiki min malihi bil ma'ruf. Ki riƙe, ki ɗauka daga dukiyansa abin da zai ishe ki, zai ishi kuma ɗanki, bil ma'rufi, da kiyayewan dokar shari'a ga yanki, ga ainihin tattali na lokacin, tattalin arziki na lokacin. To abin da ake da dirhami ɗaya a wancan lokacin, yanzu haka ya zama miliyoyin kuɗaɗe masu yawa in za a zo yi. To a taƙaice abin da yana faruwa, wato in an ce bil ma'ruf, nasi ya zo da wannan yana nufin zai daidai da yanayin lokacin, yanayin arzikin mutumin, yanayin abin da yana kai yana kawo a cikin mu'amala na lokacin, shine ake nufi. Amma ba kamar yadda wasu suna fada cewa adatul baladi ka sunna, al'ada da an santa a kasa tamkar sunna ce, ba haka ba ne. A'a, wannan an wuce gona da iri, an ɗauki al'ada ɗin kuma har an zo ana takara da sunnan manzon Allah da ita, wannan ba daidai ba ne. Amma abin da aka zama urfi na gari, urfi na mutane da sun buɗe idonsu a kai, dalili ne na yadda za a fassara dokokin shari'ar musulunci. Domin ba za mu ce dukkan ƙasashen duniya tattalin arzikinsu, amfani da abin da suke duka ɗaya ba. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ɗauki adonku a inda kuke sallah, kowane masallaci ku ɗauki adonku. Yanzu a Afirka wajenmu ɗaukawan ado irin suturan da na san nan, akwai babban riga, ƙaramar riga, akwai kuma wando. Ko ina a Afirka an haɗa wannan, a Najeriya kake ne, Mali kake, Ghana kake, Benin kake, a Najeriya kake, ko ina kayi wannan kayi, ka ɗauki adonka gwargwadon yadda mun buɗe a idonmu, al'adanmu, a saninmu ake ɗaukan ado. Sai dai kuma kawai kar ka sake wandonka kasa da ainihin idon sawu. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma asfala minka abaini fa huwa finnar. Abinda ya sauko, ya sassauto, ya sauko daga ainihin kan idan biyu, to kan idanun kafafuwa biyu ya sauko zuwa kasa, wuta ne. To saboda haka ya zamo ka ɗauki suturarka ɗin daidai da yadda baka wuce gona da iri ba. To wannan khitab na khuzu zinatakum ɗin, idan a Birtaniya ne, England ka faɗa, sai su ce so za mu ɗauki fab da coat da shirt da necktie namu mu sa. In a India ne muka ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, yadda an sa a Birtaniya ɗin nan sai su sa wannan ƙaramar hula a kai, yadda al'adansu kenan. Limamin Juma'a sai ya hau da wannan kayansa yana huɗuba ya sauko. Idan aka je musu da wani kayan da ba a san su ba, sai su gani dai kamar dai ba a shiga shiga da an ɗauka ado ba, sai a gani kamar ya taba mutuncin mutum. To a taƙaice na kawo wannan ne duka don saboda na fassara ma'anan al-ma'ruf dan al'ada dan, wato dalili ne na yadda za a fassara dokokin shari'ar musulunci. Gashi Kur'ani ya yi umarni da a ɗauki ado.
Idan a Saudiya ne, sai a sa farar jallabiya, a sa ƙaramar hula a kai, a sa kuma watan rawani ɗin nan ja ɗin nan, kuma a shimfiɗa shi, sa kuma a sa igal, wasu suna sa, wasu ba sa sawa. Sai ka gani kamar uniform ne aka sa, duk yawancin kayansu wannan ne, limami da wanda ma'amumai da sauransu duka haka ne. In ka je kuma a Mauritania ne, an sha ado, ba za a sa hula ba, wannan al'adansu ne, ko kuma an yi sai a sa babban rawani. To kaga wannan duka ba komai ba ne. Adonmu nan duka abin da ake buƙata rufewan tsiraici ne. Tsiraici namu mu rufe shi. Bayan mun rufe tsiraici kuma kar mu wuce gona da iri, mu wuce yinda sunna ta umarce mu. Wannan shine abin da ake buƙata. To na kawo wannan misali ne duka don saboda bil ma'ruf da muka samu a cikin faɗin Allah, wala hunna mislu lazi alaihinna bil ma'ruf. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lakum min nisa'ikum haqqa, a gare ku akwai hakkoki akan ainihin matayenku, wali nisa'ikum alaikum haqqa, matayenku ma suna da hakkoki da sun rataya a wuyanku. Daga cikin waɗannan hakkoki ɗin kuma, nafakatuha min ta'amin wa sharabin, ciyar da matarka, ka ciyar da matarka abinci irin wanda kake ci, ka shayar da ita irin abin da kake sha, wa kiswatin, da kuma ka ainihin tufatar da ita, wa sukuna, ka zaunar da ita a gida mai kyawu irin wanda ka zauna, bil ma'arufi, da bin dokan shari'a, ba tare da kuma an wuce gona da iri ba. Ga yanayin kuma kasanku da kuma garinku din ya dace da shari'a, shine abin da ake nema. Likauli sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya faɗa liman sa'alahu, ga wanda ya tambaye shi, an hakkil mar'ati ala zawji, akan hakkin mace akan mijinta. Da aka tambaya sai ya ce tut'imuha iza ta'imt, in ka ci abinci ka ciyar da ita. Sabani yadda wasu suke su fita majalisai su sha abun daɗi, su ci abu, su tsire da nama da sauransu, amma su bar mutanen gida matansu ɗin ba za su kawo musu wannan abun ba. To wannan amana ce Allah ya ɗanka wuyansu, kuma Allah zai tambaye su ranar kiyama. Manzon Allah ya ce tut'imuha iza ta'imt, za ka ciyar da ita in ka ci irin wannan abin da ka cin. Wa taksuha iza tasait, in kai ka sitirta kanka za ka sitirta ta. Wala tadribul wajh, kuma kar ka buga fuskanta. Wala tuqabbih, kuma kar ka munana mata. Wala tahjur illa fil baiti, kada ka ƙaurace mata sai dai a cikin gida. In ƙaura da ake wa mace don a tarbiyyantar da ita bisa ga wasu halaye da ya saba karantarwar shari'ar musulunci, to ba za a ƙaurace mata a bar gidan a je wani wuri ba. Cikin gidan ne ba za a kusace ta ba, ba za a biya mata bukatanta ba. Ta wannan ne ake tarbiyyantar da ita yadda tsarin sunna ta tsara kenan. Aila yuhawwiluha ila baitin akhar, ba zai mayar da ita zuwa wani gida ba. Ya hajuruha fihi, don ya kaurace mata a ciki. Abu na biyu, al-istimta'u, ɗaukan daɗi daga matar, hakkinta ne a wuyan mijin ainihin akan mijinta. Fa yajibu alaihi, ya wajaba akan namiji an ya ta'aha, ya kusace ta, ya take ta, walau marratan, ko so ɗaya ne, fi kulli arba'ati ashhurin, a dukkan watanni 4 akalla so ɗaya na kusatan iyalinsa. In ajiza ala kadri kifayatiha, in dai ya gaza akan yadda zai kosar da ita. Likaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Ga wa'anda suka yi alkawari ba za su kusanci matansu ba, ilayi kenan, ɗaukan alkawari na cewa ba zan ga matata ba, ba zan kusace ta ba. To Allah ya ware tarabbusu arba'ati ashhurin, jira, zama na jira na wata 4. A bayan wata 4 mace ta ɗaukaka karar mijinta baya kusatarta tsawon wata 4 fiye da haka, take alkali yana iya raba aure, don an take hakkin matar, an keta hakkinta har an wuce gona da iri. To saboda haka fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, daga wata 4 inda sun gawo ga al'amarin a zauna a kyautata a bata hakkinta na kusaci, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne bisa ga abin da ya faru. To saboda haka malamai sun yi istinbatin akalla wata 4, bayan wata 4 akwai takewan miji ga matarsa don ya ainihin tafiyar da sha'awarta, Ma'ana ya ainihin wato biya bukatanta. Wannan haƙƙi ne ya rataya a wuyan miji akan matarsa, ya zama wajibi ne in a wata 4 ne sau ɗaya. Sa'an nan kuma wannan shine abin da aka hukunta a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yayin da rigima ta faru tsakanin mace da mijinta cewa baya kusata matar, sai aka yi wannan hukunci, aka yi istinbati daga tarabbusu arba'ati ashhurin. Kenan aƙalla bayan kowanne wata 4 kenan, tunda ilayi dai abu ne wanda mu'amala ce tsakanin mace da miji, rashin jituwa zai sa yana faruwa. In ya faru akalla ya ce Allah ya ce arba'atu ashhurin wa ashara, wato tarabbusu arba'ati ashhurin, afwan, tarabbusu arba'ati ashhurin, zama na wata guda 4. Fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Idan suka komo bayan wata 4 ko kafin wata 4 suka komo, to Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne ga abin da ya faru. To haka nan daga cikin hakokin almabitu inda ha, kwana a wurin matar, fi kulli arba'i layalin. Ko kai ma'aikaci ne kana da dutin aiki a wani guri, a kowane kwana 4 dole a same ka kwana ɗaya kana a wurin matarka. In ma wurin aikin kuɗin sati sati ne ake, ka nemo a gyara maka yadda kwana 4 in ka yi za ka sake yin kwanaki, ko ka samu wani wanda yake abokin aikin kan da zai canje ka, ku tsara yadda aikinku ya tafi daidai neman abincinku, kuma ba ku kete hakkin matarku a gida ba. Amma ka je wata watanni kana wani guri ka bar baiwar Allah a gida, wannan ba daidai ba ne, cin hakkin amananta ne. Ya fi kulli arba'i layalin laila izu kudiya bihi ala ahadi Umar. Wannan ma an yi hukuncinsa a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Huwa ma'khuzun min qawlihi ta'ala fankihu ma taba lakum ila qawlihi wa ruba, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku auro abinda ya muku daɗi daga mata masna wa thulatha wa ruba. Wannan wawai da suke tsakanin nan ba wawai ne na ainihin atafi ba, wannan wawai ɗin ma'anansu au ne, ko kuma masna au sulasa au ruba. Sabanin fassara da ta saba fassaran masu rukun sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka fassara wannan wau ɗin wau ne na atafi, suka ce masla za'id sulasa za'id ruba, 2 da 3 wato 5 kenan, aka ƙara 4 9, suka ce wai za a auri mata 9. Fahimtansu ga ayar kenan, wannan ta saba wa fassarar magabata, ta saba wa fassarar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ba wa mumini al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ba shi izinin ya auri mata ko 5 ba, mata 4 ne. Wa'annan wauda suke tsakanin masna wasu lasawar ba wau ne na ma'anansa au, au ne ma'anansa, amma ba wai wau ne na atafi da ana nufin a haɗa 2 da 3 da 5 da ko kuma da 4 ba. To shine abin da aka sunto na fahimta kenan daga wannan, tunda an ce waru ba ana iya aura mata 4, akalla mata adadin ƙarshe da aka ba mutum izini ya aura na mata 4 ne. A ɗauka mutum ya auri mata 4, ai idan mata 4 nan yana bin su kowanne kwana ɗaya ɗaya, to kwana na 4 zai dawo kan wannan. In haka ne kenan, bayan kowane kwana 3 na 4 don na wannan matar ne. Ba zai yiwu a barta kwana da kwanaki tana kwana ita kaɗai ba. Wannan keta hakkinta ne, kuma wannan zaluntanta ne. Wannan yana daga cikin hakkoki da yara ta kan miji kenan game da matarsa. Alƙismu laha bil adl, ya zamo yana kaso na adalci tsakaninta da kishiyoyinta. In kana li zawjiha nisa'un gairaha, idan wannan mijin yana da wasu mata ɗin da wannan ba wannan matar ba, akwai wasu kishiyoyin wannan matar tare da shi, to lalle ne a kaso da yake ya zamo mai adalci ne. Likauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu imra'atani, wanda ya zamo yana da mata biyu, yamilu li ihdahuma, yana karkatowa ɗayansu, anil ukhra, wajen barin ɗayar, ja'a yawmal qiyamati yajurru ahada shaqqaihi saqitan aw ma'ilan, zai zo ranar tashin kiyama yana jan gefensa ɗayan ya shanye, zai tashi gefensa ɗaya ɗin ya yi paralyzing, zai tashi ya yi paralyze.
Wannan in ka ga mutum ne gurgu mai gefensa ɗaya ya shanye ranar kiyama, mutumin ne wanda yake bai haɗa tsakanin kishiyoyi biyu ya yi musu adalci ba cikin kaso da yake yi. Ya karkato wa ɗayan, yake ta kawo wa ɗayan abubuwa na jin daɗi da ya biya bukatanta lokacin aure da buki da sauransu duka, amma ɗayar an ƙyale ta tamkar ba matar aure ba a gidan. To lalle Allah zai kwato mata hakkinta ranar kiyama, don an ci zalinta, an zalunce ta. An yi kima indaha, ya zauna a wurin matar, yau mata zawujihi, in ita ta zama amarya ce, a ranar da ya aure ta ya zauna a gidan amaryar saba'an, kwana guda 7 a jere, in kanat bikran, in ta zamo ainihin budurwa ce aka auro ta. Budurwa a ma'anar ba ta yi auren fari ba. Wa thalathan, koko kwana 3 ne, in kana sayiban, in ta taba yin aure tukun aka sako ta, ta zama bazawara, ya auro ta, ta zama kishiya ga sauran mata, to kwana 3 zai yi tare da ita, sannan kuma ya ci gaba da kason kwanaki tsakaninsu. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lil bikri sab'atu ayyamin, budurwa amarya in ta zama amarya an ware mata kwanaki guda 7. Wali sayyibi thalath, kuma ita bazawara tana da kwanaki 3. Summa ya'udu ila nisa'ihi, sannan zai komo wa matansa ya san kwanaki da ya ajiye wa kowa yana bin su. Istihbabu iznihi, ana son izinin mijin, laha, a gare ta, yayin da ta nemi izini a wurinsa. In wannan ba da izinin bai saba wa shari'a ba, to lalle ne namiji ya zamo yana ba matarsa izini fi tamridi ahadi maharimiha, wajen ta je ta yi jinyar, ta zauna akan ɗaya daga cikin marasa lafiya danginta, amma da izininsa, ko ta je ta gaida shi, ko ta je ta zauna kwanaki su kaso na 'yan uwansu. Akwai mata misali a wasu gidajen aure, kai ma ɗayan matarka ce, ita ma wasu ɗin wasu suka aure sosai, yau wacce ta zo ta zauna, wacce ma gobe ta zo. In an yi irin wannan matuka ba zai cutar da kai a shari'ance ba, to lalle ne ka ba da izini akan wannan. Menene a shari'ance? Ma'ana ba irin gida ne da akwai wato ainihin wato cunkoso da kuma yamutsi na wanda ya saba wa cuɗanya ba. Idan gida ce da akwai tsaron sunna a ciki, ba a barin a yi yamutsi tsakanin maza da mataye ba marasa aure ba ko marasa muharramai ba, to shikenan shari'a ta ba da izini ka ba wa matarka izini ta je ta zauna a wurin marasa lafiyansu yadda aka tsara musu a gidansu. Wa shuhud, da kuma halarta na janazatihi, janazar ainihin wato ɗan uwansu da aka rasa, iza mata, in ya mutu. Wa ziyaratu akaribiha, kuma ziyartan makusatanta danginta, ziyaratan la tadurru bi masalihi zawj, ziyarar da ba za ta cutar da wato maslaha ta ainihin mijin ba. Wayannan duka suna daga cikin hakkoki ne da na mata ya wajaba ya rataya a wuyan mazaje da za su yi wa ainihin matayensu. Sai kuma hukuku zauji, akwai hakkokin mijin kuma akan matarsa. Wali zauji ala zaujatihi hukukun, kuma namiji ma yana da hakkoki tare da ainihin matarsa. Ma'ana akwai hakkokin miji da ya rataya a wuyan matarsa, ya wajaba a kanta ta yi masa. Hukukun thabitatun, ta tabbata, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Kuma a gare su akwai irin abin da ya wajaba a kansu. Kowa akwai abin da ya wajaba a kansa, akwai abin da aka wajabtar wa waninsa zai yi masa, a yi masa. To saboda haka wannan ayar ita kaɗai dalili ce ta a gane hakkokin mazaje akan matayensu. Ayar kuma dalili ce akan a gane hakkokin mataye akan mazajensu, hakkokin mazaje akan matayensu, hakkokin mataye akan mazajensu. A inna lakum min nisa'ikum hakkan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle a gare ku akwai hakkoki a wajen matanku. Wa hazihi al, kaɗan daga cikin waɗannan hakkoki ɗin, at-ta'atu fil ma'ruf, yin biyayya ga maza da bin shari'a.
Fatuti'uhu, mace za ta yi biyayya ga mijinta fi gairi ma'asiyatillahi, ba a cikin sabon Allah ba. Fala tuti'uhu, ba za ta yi biyayya ba cikin abin da za ta yi wa Allah sabo. Don Allah ya ce fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila, idan suka yi muku biyayya to kar ku bi wani tafarki daban ban da wannan. Hibzu malihi, kare dukiyan mijin in ya zama baya nan. As-safaru ma'ahu, in namiji zai yi tafiya zai yi ƙuri'a ne tsakanin matansa masu yawa, mai ci sai a tafi da ita. Tafiya a lokacin nan karki ce a ni naki ba zan tafi ba. Taslimu nafsiha, ta mallakar da ainihin kanta ga mijinta yayin da ya bukace ta da ya ji daɗi da ita. Isti'izanuhu fi sawmi, yayin da zaki azumi na nafila dole izini zaki samu a wurin mijinki tukuna. Amma azumin wajibi farilla dama don ibada ne Allah ya halicce mu, amma na nafila don a wata ranar da kina nafilan ko zai bukace ki, wajibi ne akan ki ki nemi izini a wurinsa. To wannan duka suna daga cikin hakkoki da ya wajaba wato mataye su yi wa mazajensu kenan. Sa'an nan kaɗan daga cikin abin da yana faruwa yayin da mata idan suka iza nashazati zauja, idan mace ta yi yaji, ai asad zaujaha, ta yi wa mijinta ainihin sabawa, wa taraffa'at anhu, ta ɗaga wato ta yi girman kai a gare shi, wamtana'at min ada'i hukukihi, ta hannu daga ta ba da sashe daga cikin hakokinsa. To wannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Wannan kaɗan daga cikin bayanan da za mu yi kenan akan hakokin mazaje da matayensu. Allah ya sa mu zama daga cikin masu ba da hakokin, kuma Allah ya kare mu daga sabawa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and